Kafin taho zuwa a lokacin da zan ji kiran da mamun da wani jasadi da Allah ya fitar da shi daga sayyidul anbiya, mai suna da Zahra Uba duba hoton duka da duniya. Da farin cikin annabin duka mai girman da bai fariya. Yaya zan misalta ta yanda take motsin cikin zuciya? Ya Zahra wa Allah ya bar mu da sanki a duk tsawon zamani. A cikin ladabi nake sallama bakin ƙofar gidan Faduma. Wasilatuna ila Mustapha, assalamu alaiki ya Salima. Assalamu alaiki ya Amir ajin sa'il duniya Faduma. Babu abin da zan ce kawai assalamu alaiki ya Fadima. Ba buƙata ce ba dama, kawai na zo ne don gaishe da ke. A kowace safiya ina jin ƙarin ƙaunar ki da rake ake. Kullum man kike to ina kunyar in ƙara roƙa gake. Ina tuna ran da kika shafa kaina tare da addu'a daga ke. Ya Nana. Ya Zahra wa Allah ya bar mu da sanki a duk tsawon zamani. Na da abun da a isar ki in na faɗa aka ja wuta za a je. Ce miki yar gidan annabin duka taka ko ina ne kije. Ina da uban da Allah yake gadinsa a duk inda za ya je. Ashe daga nan isar da ki zara ta bayyana sai da ja muje. Wayo nana. Maulati da izinin kudu aikin da muke ya zazzagaya. Maulati ki kara wa mai usura abun faɗa raniya. Maulati a tawaga ta babu sharfi sanin ki muka tsantsaya. Maulati a aikin ku kar ku bari wata ran mu dan waiwaya. Ya Zahra wa Allah ya bar mu da sanki a duk tsawon zamani. Ya Zahra wa zan koma gobe ma zan zo in gaishe da ke. Ya Zahra wa amma ina nan yaushe zan rabe ma da ke. Abikan gaisuwa kun na gaske ya ji gaisuwar da muryar kike. A huta lafiya na ƙarshen magana ta ina ji da ke. Ina ji da ke, sai da ina gaida ke. Ya Zahra wa Allah ya bar mu da sanki a duk tsawon zamani. Ya bar mu da sanki a duk tsawon zamani.